Masu kalonmu, barka da warhaka. Yanzu ina wajen babban ɗakin taron jama'a da ke birnin Beijing, inda ake buɗe taron shekara-shekara na hudu na Majalisar Wakilan Jama'ar Ƙasar Sin, wato NPC karo na 14 a yau Alhamis. Wannan kuma wani muhimmin lokaci ne a cikin tsarin mulkin ƙasar Sin, wanda ya jawo hankulan mutane sosai. Da misalin ƙarfe 9 na safe, an buɗe taro na hudu na Majalisar Wakilan Jama'ar Ƙasar Sin, wato NPC karo na 14 kan lokaci. Wakilai kusan 3,000 daga sassan ƙasar da kuma daga sana'o'i daban-daban, waɗanda suke ɗauke da ra'ayoyin jama'a, sun taru a nan don tattauna shirye-shiryen raya ƙasar. A can taron ta haɗa da duba rahoton ayyukan gwamnati, da duba daftarin shirin raya ƙasa na shekaru biyar-biyar karo na 15 kan tattalin arzikin al'umma da bunƙasuwar zamantakewar ƙasar Sin, da kuma duba rahoton ayyukan zaunannen kwamitin na NPC da sauran batutuwa. Bayan bikin buɗe taron NPC na wannan karo, wakiliya daga tawagar lardin Liaoning, Wang Ying, ta bayyana a cikin wata hira cewa,
我觉得今年的政府报告呢，特别的振奋人心，尤其是今年在提出来“十五”规划当中，大篇幅的提到了我们现在新时代新农村的一些发展，所以我觉得作为一名新时代的村书记啊，我也特别有信心啊，跟着我们国家“十五”规划呢，回去之后呀，做好我们村子里面的各项工作，更好的带领老百姓呢增收致富。
Yayin da taron ke gudanarwa, jerin muhimman ayyuka da suka shafi ci gaban ƙasa da walwalar jama'a za su bayyana a hankali. Taron zai ɗauki tsawon kwanaki 8, inda za a gudanar da tarurrukan manema labarai da dama, interview da wakilan jama'a na NPC, da interview da ministocin gwamnati don magance matsalolin da suka taso daga sassa daban-daban.